Labari dai aka bani. Assalamu alaikum. Abu dai bai yi daɗi da gaskiya. Wata ce take bani labarin kanta. Ta ce min ita babba ce. Ta ce kawai tana yawan bibiyan peji na, tana jin ina irin wannan zantuttuka, amma bata ji wani wanda ya kwanto kan irin nata ba. Amma yana shige da nata, sai dai daga baya sukan shiga hankalinsu sai su yi. To ita abin da ta abin nan bata yi, bata shiga ta yi ba. Ta bani soso sunanta. Ta ce kyakkyawa ce ita. Ta ce min kuma kake tunanin irin wai haɗuwa da irin wai an haɗu da irin ko a ce ɗan Nijar ko ɗan wata ƙasa ko wai aka haife ta, iyayenta baƙaƙe ne 'yan Najeriya, amma mai mugun kyau ce ita. Ba ƙaramin kyau ba. Tana ban labari, ta ce mugun kyau. Ta ce tana kan gane kyanta, ita kanta ta san tana da kyau. Mutane idan ta fito tanka ta, ta ce wani irin ido ne da ita ma. A ce subhanallah. Ta ce min mutane na santa. Tun tana karama bata isa aure ba, wannan ya ce ya kama dan sau ne ce irin dai kamar da wasa aka ɗauka ana yi. Ta ce daga baya da su ta girma ta wayo, tana secondary school, kafin ta gama aka ce an mata miji kaza kaza. Ta ce ta fita saboda baki yayi yawa. In ya zo sai ya shiga gida, dan yaro ne kamar itace, lokacin za su girma amma ya girme ta. Ana hira, ana hira. Ta ce ta gama irin junior secondary school, ta shiga senior secondary school dai still tana kula shi, amma ta ce ko makaranta ta je an dinga, ta ce manya mutane masu motoci ce ta biyo ta gida suna santa gidansa, aje ai kaza kaza, ce ai yarinya ce kuma an mata miji wannan yaro kenan. Ta ce ta zo ta gama secondary school, yaro shi kuma ya gama makarantarsa can dai yana dan iyayensa masu kuɗi ne, an dan bashi irin harkar kasuwa yana yi da sauransu waye waye. Aka zo aka ce ai magana aure. Ta ce kawai ta tuburi, ta ce ita gaskiya ba ta son shi. Ta ce min a lokacin ba za ta gaya min cewa me yake ɗauke mata hankali ba, a'a wa'ancan masu motoci, a'a masu kuɗi, shi ma ɗan masu kuɗi ne, a'a me, a'a ba ta sani ba. Kawai sai ta yi a gida aka yi jin duniya ta isa, aka ce a bashi zai rarrashe, za a rarrashe ta. Ai yaro yana bala'in santa. Ta ce ya ci gaba da zama haka yana jiranta, yana jiranta, yana jiranta. Ai ba ai kuwa dai sorry, amma maganan ba ta san abin da ya hana ta ba, ba ta ce wani. Sai aka ce to ya haƙuri, za a rarrashe ta, a sama mata, a masa, a mata magana a hankali, yana mugun santa, sai ya haƙura. Ta ce ta zauna shiru shiru, ta rubuta kuma ta ƙi makaranta. Ta ce ba ta son makaranta ba, tana son ta sana'a waye waye ba. Aka ce to shikenan, ana dai rarrashin ta. Wancan har suka zo aka ce to dai in ba abin da ba zai ba ita ta yi kuma shikenan, sai take kula wasu samari. Sai a gida aka ce to ka zo a yi auren da ba daidai ba na dole a zo a sha wahala. Aka kira ta, kowa ya mata faɗa a gida, kowa mata waye, ta ƙeƙeshe ƙasa. Yaro ya zo da kansa yayi yayi yayi. Ta ce ita ko ta kansa ba ta yi. Ya rinka mata mada, tana respecting, tana dan ganin wata ce ko ta kwata ta daina ma. Ya tafi je ya aure. In wani abu ya fara a gidansu ko abu ya kama, zai zo iya hidimarsa, still dai irin ina tare da ke ɗin nan. Shikenan ya zo har ya haihu ɗaya, ya haihu biyu. Ta ce ita ko a gabanta ba ta jin komai. Ta ce to by the time da ake wannan abin ta gama secondary school, ya je an roƙe ta in shekarun nan ba ta yadda bai je auren sai har ya haihu. Ta ce wayan da Hausa suke cewa, bari in ba ku labarin yadda aka bani. Ta ce maƙerin kyau ya ƙara ƙero ta, kowa ya ganta yana santa, kowa ya ganta yana santa. Ta ce kullum sai dai in bata fita sai an ce ana santa. Ta ce dai auren ne ta ishi dai maza suna zuwa, wannan zo aure a gida. Sai aka ce to ko dai ba ta da lafiya, ko dai irin rashin lafiya, irin aljanu sun shige ta da sauransu. Aka fara neman magani a nan, a wannan turare, a wancan, a wancan. Ta ce ina, ta ƙi. Ta ce ta tafi, ta je ta samu wata ƙawa, an ga ita da ƙawar. Ta ce kawai harkar su su ba ruwansu, ita kawar sai ta samu miji. Irin ta je gidan su kawar, kun san yayin da ba irin na yanzu ba ne. Ta je gidan ƙawa a hira, ƙawa ta zo gidansu a hira, wai aka ba su tare. Ita kuma ƙawa ba ta da saurayi, saurayin da ya zo ƙawa yana son ta, in ya ga wannan sai ce ita yake so. Shikenan aka ta gaba har ta samu wani, aka zo aka yi aure, aka sa mata sha ita dan ta ga tana da kyau shi yasa ta ki aure kaza kaza waye waye dai. Ƙawa ta samu miji ta yi aure, sai ta je gidan ƙawa ta zauna ta hira ta waye a gidan miji, a ci a sha a waye, a fito ta zo gida ta kwanta. Ta ce ta rasa me yake damunta, abadan ta ki aure, saboda duk inda ta je ana zuga ta, ana cewa kina da mugun kyau, kuma tana da mugun kyau. A haka na tura min hoto, ta tsufa amma tana da bala'in kyau. Ta ce hajiya, tafiya ta tafiya, wancan saurayi na faya faya yan sabi, ƙawata ta zo ta aure, ta mata fara haihuwar ta, shi ma ya ci gaba da haihuwarsa. Kai tun yana kula ni, ta ce har ya zo koma ma sai mun haɗu mun fara girma. Ta ce sai mun zo mun fara mun haɗu muna cewa sai gani na ce aikin ki aure na kaza kaza, shikenan na bari na ga wanda zai aure ki yanzu. Irin daina mata wasa, ya ce wanda ifi ni da nake gani ke da ni tun na yaranta. Ta ce hajiya, ta shekara 40 A gida. Ta ce tana so ta gaya mutane duk abin da kake takama da shi, bayan akwai wanda ya fi ka, akwai lokacin da zaka nemi abin ka rasa. Akwai lokacin da baka rasa kyan ba, ka rasa kuma abin da kake so. Ta ce ana haka ana haka, ta ce ya fa kamata it's high time yanzu a ce ta yi aure ita ma. Ta ce na ɗaya ba ta yi makaranta ba, ta yi daga secondary school ta tsaya. Ya sana'a sana'a take, yau da daɗi gobe ba daɗi, tana da kyau wannan a zo abin da kuma ana ba ta kyauta da ba. Ta ce daga kai wannan stage ɗin maza suka fara rabuwa, ba sa kula ta irin da sauran, sai dai ta binan ta zama wata iri ma. Ta ce a'a, ya haka? Ta ce sai ta fara to a bari to kanta faɗan sai aure. Duk wanda ta kama aure sai ce yana zuwa, because ta yi kwana biyu ta kai 40. Ta ce amma still bata wannan ta in ta shiga ta yi kuka, ta tunanin, sai ce ai ba komai za ta samu. Ta ce a haka a 40 sai wani babban mutum ya zo zai aure ta, yana da mata biyu. Ta fa yadda an yi kusa kusa ce ai ta da kinta bai sa kai ta gidan mata biyu, miji sai ta jira, sai ta ki. Ta ce a nan mistake ɗin ta yake, ba ta yi tunanin ta shekara 40 ba, ta wuce wani ya zo auren ta haka, daman irin wannan ne zai aure ta, tana tunanin yaro mara mata zai zo ya auri wannan irin, duk ba ta yi wannan tunanin ba, kawai sai ta ki. Tun da ya ƙara zuwa sai ya ƙara hura mata wuta cewa zan iya samu. Ta ci gaba da zama. Ta ce to Hajiya, an yi abubuwa da yawa a cikin zamana da nake. Ta ce amma bari in kai ki ƙarshe. Kuma ta bani labarurruka saboda wani tana yi sai ta tuna. Ta riƙa kira mun manyan mutane da san sun neme ta sun da aure, ƴaƴan su waye duk taƙi. A gida aka rabu da can wani suna aure, aka ce to ba san yadda za a yi da ita ba tun da taƙi. Ta ce yan gidansu suna da kyau, amma wani irin abu da Allah ya mata sai ita ce take da wani irin kyau ne da ita na daban. Gaba ɗaya yan gidan kamar ba yan gidansu ba, suna da kyau amma babu wanda ya kai ta. Ta ce Hajiya, wannan abu yau da daga ina da kyau, duk inda naje ana aika, duk inda naje sai an magana ta, ai maganan ido na, ai maganan waye, komai ana cane. Ta ce ya ringa ƙara zuga. Ta ce da mutumin nan ya zo na ƙi yadda, na ce ai ni mata biyu ni yanzu, saurayi kaza kaza, ce wani saurayi ne zai aure ki, waye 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 kaza. Ta ce ki aure na. Ta ce yana tafiya aka ba da ɗaya ba, iyaye na dan na rasa su gaba ɗaya, sai yan uwa, sai aka bani gida ni kaɗai, kowa ya aure a gidansu, sai ita kaɗai aka bari. So ita kaɗai, sai irin ƙanne maza, sai irin sun yi aure waye, sai ita take zaune da gida waye waye. Jama'a, na tausaya mata wallahi, mata masu irin wannan ko masu dagiya na karanta ne waye, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi in dai kina son ki auren nan ki, sai dai in ba ki so to ki zaman ki. Rayuwar da na sani ba ta da daɗi, wallahi ba ta da daɗi. Shekarunta sun ja, ta ce ba wani mai aure na yanzu. Ta ce ni ma ba zan yi auren ba. Ta ce Hajiya, tafiya ce tafiya, sai gani a shekara 50, to wa zai aure ka kuma? Wallahi ta ce kawayen ta sun yi auren jikoki, aure irin na yanzu, ka auri ɗa nan da nan ya gama digiri ya aure, yana shiga ya haihu shi ma. Wasu kuma ba su yi auren, 'ya'yan sun ƙi da su yi makaranta, su 'ya'yan su ɗin 'ya'yan ƙawayenta sun ƙi da su yi makaranta, so suna fita secondary school suka an musu aure sun yi. Ta ce har sun yi auren jikoki ƙawayenta. Ta ce to anan shi ne, ta ce kuka baya yanke mata. Ta ce ta kamar mahaukaciya ma take tunani. Ta ce bagazar bagazar zaka ganta, buguzun buguzun zaka ganta, har su me ke mata daɗi. Ta ce 50, ta caja, kin san shekara ta nawa yanzu? Ta ce babu aure, ta ma shiga menopause da yake nan babu aure. An je 50 dama menopause a daidai gurin yake zuwa, in ma ya baka kakai nan kenan daga 45 zuwa waye. Ta ce to kana wuce zuwa 55 yake. Ta ce to na wuce wannan. Ta ce ko tsoho yanzu ba zai, ta ce ba ma magana aure. Ta ce kawai na ga kina ta bada labari, ba a taɓa labarin iri na haka da ya zama. Ta ce kawai kyau na ne ya ruɗe ni, na ga ana ce ana suna kan ba za a taɓa ce ana suna ba. Ta ce to Hajiya, tun shekarun baya da suka wuce maza ko ta kaina ba sabi. Ta ce an ma canja wani yayi, an ma bar yayin wannan gurin, yayin an wuce. Kun kula da maza yanzu kyau baya ruɗa su ko kwanci hankali, peace suke nema. Sai ka ga namiji kyakkyawa na ta gani yanzu kwanan a social media, matan su muna na baro, peace suke nema, za a ba su peace, ba su iya jaraba ba, sun haƙura. Ta kusa shekara 60 yanzu, ta kusa 60 mai bada labari, tsakanin 50 da 60 a nan za ku nemo ta. Ta ce kawai ta bada ne labari dan ajuwa. Ta ce ita ta sadu da babu wani aure. Na ce iko Allah, ban san sanin na ji na damu, zuciyata ta yi wani ruwa ba. Na ga wato mu Allah ma ya taimake ka ka samu ka aure ka aje ɗa ko kai. Allah mun gode maka, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah ala ni'matul islam, alhamdulillah ya rabbi, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai jama'a, matan nan tana na har yanzu jama'a ba auren fari, ta zama menopause, shekara 60 take nema. Mata a kiyaye, domin ku aka bada labari ana so ku kiyaye, ku kiyaye inda kina.